Sai Allah ta'ala a yau a wannan aya yake nuna mana su wane ne haƙiƙa muminai na gaskiya. Allah ta'ala ce innamal mu'minuna, lallai muminai masu cikakken imani, alladhina amanu billah, su ne wanda suka yi imani da Allah wa rasulihi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga har yau Allah ta'ala yana maimaita imani da shi, sannan yana maimaita imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Damar rukunan imani guda shida ne. Mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da mala'iku, ya yi imani da manzanni, ya yi imani da littattafai, ya yi imani da ranar ƙarshe, sa'annan ya yi imani da ƙaddara alkhairinsa ko kuma sharrinsa, kamar yadda ya zo a hadisin Jibril alayhi salatu wassalam lokacin da yake tambayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi cewa ya bashi labarin imani. To malamai suka ce idan an zo kan manzanni za a yi imani da su ga baki ɗayansu jumlatan, sa'an nan za a yi biyayya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a keɓance. Idan an zo kan littattafai za a yi imani dukkan littattafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, irin su Attaura, irin su Linjila, amma kuma za a yi koyi, za a bi umarni da hani wanda yake a cikin Alkur'ani mai girma a keɓance. Wayancan kuma za a yi imani da su a dunkule cewa Allah ya turo annabawa da su. Wannan ke nuna musulunci addini ne wadda ya yadda ya ma yi imani cewa an turo wasu annabawa kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma dole musulmi ya yi imani da waɗannan annabawan ya kuma yi imani an saukar musu da littafi. Wannan ke tabbatar da addinin musulunci ya game sauran addinai, ya yi imani da su. Shi sa Annabi Isa alaihi salatu wasalam annabin mu ne, kuma Linjila da aka saukar mashi littafin mu ne. Annabi Musa annabin mu ne, littafin da aka saukar mashi Attaura littafin mu ne. Annabi Dawud annabin mu ne, Zabura da aka saukar mashi littafin mu ne. Hakanan dukkan annabawa namu ne gabaki ɗaya, ba bambanci tsakanin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ce la nufarriqu baina a rusul, ba ma bambanta tsakanin
ahadin min rusul.
Ba mu bambanta tsakanin ɗaya daga cikin annabawa. La nufarriqu baina ahadin min rusul, dukkan annabawa wanda suka Allah turo ba ma bambanci tsakanin su, dukkan su namu ne, mun yi imani da su. To amma za ka samu da yawa ana maimaita annabi sallallahu daban. Saboda me? Saboda shi aka ce mu yi koyi da shi, su kuma mu yi imani da su. Littafin da aka bashi mu yi biyayya ga wannan littafin da hani ko bari, amma su wa'ancan littafin mu yadda an saukar da su. To shi sa Allah ta'ala ce muminai kawai su ne wanda suka yi imani da Allah, sa'annan suka yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kanu ma'ahu, damirin zai koma kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan sahabbai suka kasance a tare da shi, tunda mu yanzu ba mu da wannan daman kasancewa a tare da shi a hakika. Idan suna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan damirin hu ma'ahu zai koma kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine aqrab mazkur a cikin ayan, shine abin da aka ambata na kurkusa da wannan jumla. Ala amrin jami'in, idan sahabbai suna tare da manzo sallallahu akan wani al'amari wadda al'amari ne wadda ya game kowa a cikin al'umma. Akwai al'amari wadda ya shafi mutum shi shi kadai, kamar al'amarin sayan abincin gidanka da tarbiyyar 'ya'yanka da biyan kuɗin makarantansu, duk al'amari ne wadda ya shafe ka kai a matsayinka na mai gida. Amma akwai al'amarin da ya shafi al'umma gabaki ɗaya, kamar a wannan zamanin ka ce abin da ya shafi lantarki, kaga al'amari ne ai ba na mutum ɗaya ba, ko mutane ne da yawa ko kuma ƙasa gabaki ɗaya. Al'amarin da ya shafi wato ainihin mai wanda ake ɗora wa mota, al'amari ne na gabaki ɗaya. To idan ana cikin al'amari wanda ya shafi jama'a gabaki ɗaya, sahabbai suna tare da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba a yadda ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce bai yadda wani daga cikin jama'a ya yi gaba gadi ya bar wannan al'amarin na jama'a ya yi tafiyarsa ba, ba a yadda ba. Allah ta'ala ce wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in Lam yadhhabu, ba a yadda su tafi ba. In ana majalisa ana tattauna al'amura na al'umma gabaki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu yana nan yana jagorancin wannan zaman, kada wani ya yadda ya fita ba tare da ya nemi, hatta yasta'zinuhu, hatta yasta'zinu Rasul sallallahu, sai wanda yake wajen ya ce, ya Rasulullah, a yi min uzuri, matata wani abu ya faru, ko ɗana wani ya faru, ko kuma mun yi alkawari da wani a daidai wannan lokacin, sa'an nan ya fita. Ba a yadda shi ya sulale ya fita ba. To wannan kiyasin zai ci gaba akan dukkan jagoranci na al'umma. Idan da za a ce yanzu ana zaune da minista na Abuja, manya-manyan mutane, ana tattauna yaya za a samu zaman lafiya, yaya za a samu sauƙin wahala, yaya za a gyara hanyoyi, yaya za a samu wuta wadda ya taɓarɓare a yanzu da yawa, to kada wani ya fita sai ya ce yana neman izini, an mashi izini. Kiyasi akan jagorancin Rasulullahi sallallahu da kuma ladabi na bin shugaba. Shi samu a musulunci akwai shugabanci kuma akwai biyayya ga jagoranci. Sai mutum ya nemi izini, ba kuma neman izinin kaɗai ba, sai an bashi izinin cewa to lalle an yadda mashi. Duk da wannan aya yana bayani ne kai tsaye akan shi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce innal ladhina yasta'dhinunaka, lalle wa'adda idan ana zaune a tare da su ana tattauna al'amura suna neman izininka, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, wa'annan su ne suke imani da Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka iya tacewa a nan cewa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya ne kai tsaye ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma rukuni ne babba a cikin rukunonin abin da ke tabbatar da imanin mutum. To idan mutum ya nemi izini, to shi ne yake nuna alaman yana da imani. Fa idza stadhanuka li ba'd sha'nihim, idan suka nemi wato ainihin izini daga wajenka saboda wasu wato ainihin al'amura nasu, wasu bukatu nasu, wasu sha'anin da ya shafe su su kadai, to sai Allah ta'ala ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'adhin liman shi'ta minhum, sai kai izini ga wadda ka so a cikinsu, sai ka izini ga wadda ka so a cikinsu bayan ka saurare shi ya kuma nemi wannan izinin, to wanda ka ga dama sai ka bashi izini, wanda baka ga dama ba ma'ana shine kar ka bashi izini. Almantuq a nan, abin da Allah ta'ala ya faɗi a nan shine sai ka izini liman shi'ta minhum, ga wanda ka dama. To a cikin wannan ma'ana akwai a dunkule kuma cewa kar ka ba ma wanda ka dama izini in ka so, wanda ka so ka ce ya tafi, wanda baka so baka ce a'a ya zauna. Domin can baya a Tauba, idan mun tuna da kyau, lokacin da waɗansu suka zo suna neman izini a lokacin da za a je yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu izini, daga tambaya izini, daga tambaya izini, daga tambaya izini, ba ma dogon bincike, izini, saboda sauƙin kai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da girmama jama'a da rashin takura musu. Sai Allah ta'ala ya kwaɓe shi, ya ce afallahu anka lima azinta lahum, an yafe maka, amma me yasa ka dinga ba su izini haka kawai? Da mutum ya zo, daman yawanci munafukai ne, ba sa son su je yaƙin Tabuka saboda nisa da wahala. Saboda da mutum ya zo yana bayani sai ce je ka, je ka. Allah ta'ala ce a'a, amma saboda matsayinsa sanda aka yafe mashi kafin ma a tambaye shi me yasa yi. Afallahu anka lima azinta lahum, ya kamata ya zamanto a ka musu izini wadda ba mu so ka musu wannan izinin ba, amma mun yafe maka. To kafin a gaya mai maganan ma aka ce an yafe mashi, amma me yasa ya haka? Manzo sun san yana da matsayi babba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, matsayinsa ba kankani ne ba. To saboda haka neman izini a wajen shugaba duk lokacin da ake tare cikin wani lamari a musulunce ɗabi'unmu ne, ɗabi'a ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke karantar da mu, ba akan shi manzo kaɗai ba, duk wanda aka ce shugaba ne to dole kai biyayya gare shi. Wannan shi ke faruwa a sallah kullum sau biyar na farilla. Idan shugaba yana gaba yana ba da sallah, ba a yadda ka wuce shi, ba ka bara gabanin shi, ba ka ruku'i, ba ka sujada. Duk karantarwa ce ta biyayya ga jagoranci. Bai kamata a samu musulmi Shi ke saba wa jagoranci ba idan fa ana kan gaskiya, ba alama ce ta imani ba. Shi sa Malam Gumi, Allah ya kara mashi rahama, ya ce da wannan ayan idan shugaba ya sanya haraji wa mutane saboda buƙata, misali a ce ana cikin fari ko yunwa, sai shugaba ya ce duk wanda suke da kuɗi an buga masu haraji, an buga masu kaza su kawo saboda a tallafa ma jama'a, a tallafa ma ƙasa, a tallafa ma yanayin da ake ciki, wajibi ne su biyayya. Da wannan shi yasa ko ake buga haraji na shigowan kayayyaki na ƙasashe wadda yake daga waje. An yarda shugaba ya buga haraji cewa duk wanda zai shigo da kaya ya kawo abu kaza saboda a tallafa. Amma a musulunci wannan harajin da ake ɗora mutum ba wai yana nan ba ne sake babu kaidi kowane lokaci, kowane shekara. A sai lokacin da buƙatuwar abin ta taso sai a ce to daga yau duk mai shigo da kaza ya kawo kaza. Alaman imani ne kuma ya biyayya, alaman munafurci ne kuma ya ki. Idan an kama shi kuma a hukunta shi. Amma idan ƙasa ta samu wato sauƙi, ta samu nutsuwa, ta samu dukiya mai yalwa, ba a ɗora wa musulmi haraji idan zai shigo da kaya ƙasan musulmai. Hatta wadda ba ɗan ƙasan ba, idan yalwa ta arziki ta yawa, a kyauta zai shigo da kaya ƙasan musulmai yana musulmi. Amma duk lokacin da buƙata ta taso, shugaba yana da haƙƙin ya buga wannan haraji. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka yi izini ga wadda ka so a cikinsu. Kuma abu na biyu, wastaghfir lahum, ka neman masu gafara daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda neman gafaran manzo sallam ga sahabbansa ya bambanta ga neman gafaran waninsu ga waninsu, saboda irin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Abu Zar al-Ghifari ya zo Madina da waɗanda suka musulunta a garin su Gifar, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, da ya ce ka gane ne, ce na gane ka. Ya faɗi sunansa, ya faɗi sunan garinsa, ya ce kuma gafarallahu li Gifar. Aka ce a nan an gafarta ma shi manzo sassan ya neman ma al-Gifar gafara na musamman, kuma Allah ta'ala ya gafarta masa. Saboda shi addu'a sa ba irin addu'o'i ba ne na kowane irin gaba gari. Shi yasa munafukai Allah ya hana manzo sallallahu alaihi ya je ya musu sallah. Allah ta'ala ce kada ma ya tsaya akan kabarinsu. Saboda me? Saboda addu'an da zai yi ba za a karɓa ba, saboda haka aka hana shi ma kada ya je. Addu'an manzo sallallahu ya bambanta da kowane irin addu'a da wani zai yi da neman gafara. Sai Allah ta'ala ce ka neman masu gafara. Shi yasa yawa yawan sahabbai sun shiga cikin wato ainihin rahaman Allah saboda kasancewansu tare da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba daidai ba ne mutum yana nan yana Najeriya a yau inda ake yawan barna, ka dubi sahabi kawai ka faɗi magana yadda ka ga dama, yadda kake cikin barna a koda yaushe. Su da suka ga manzo sallallahu ya yi hannu da su, ya ci abinci a tare da su, ya yi masa addu'a irin wannan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wastaghfir lahumullah, ka neman masu gafara daga Allah tabaraka. Da wannan ka'idan na biyayya ga shugabanci, Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah kai tsaye. Wannan babu wani wato ainihin ja, duk abin da annabi sallallahu ya faɗa sai a bi. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duka suna nuna cewa abi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba waninsa ba, ba waninsa ba. To amma da aka zo kan shugaba, da yake duk wani shugaba idan ba shi ba yana iya kuskure, shi ba masumi ba ne. Duk shugaba da kake gani ɗaya ne daga cikinmu ya zama shugaba kamar mu, yana iya daidai, yana iya kuskure. Wa ulil amri minkum, sa'an nan ku yi biyayya ga shugabanni wanda suke a cikin ku. To saboda Allah ta'ala ya san ana iya samun rauni na shugaba a matsayinsa na ɗan adam kuma ba annabi ba ne, sai Allah ta'ala ce in aka samu saɓani tsakaninku da shugabanni, kuna son kaza suna son kaza, aka yi saɓani, fa in tanazatun fi shay Farudduhu ila Allah war rasul, sai ku maida al'amarin da kuka saɓani da su zuwa ga mai Allah ya ce, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Domin a nan ne za a iya tace al'amarin a gane waye mai gaskiya. Dan wani lokaci za ka samu mabiya suna tuhumar shugabanni, ko an zalunce su, ko an yi kaza, ko an yi kaza. Su kuma shugabanni suna tuhumar mabiya da cewa ba sa biyayya, sun ba da umarnin a yi kaza ba a yi ba, sun hana kaza ba a hannu ba. To in aka samu irin wannan saɓani, sai a maida wannan saɓanin ga Allah da manzansa domin a samu mafita. Amma haka ɗin ba zai faru ba sai ga masu imani. In kuntum tuminuna billahi wal yawmil akhir, maganan imani na biyayya ya sake dawowa. Idan kuna da imani da Allah da ranan ƙarshe, haka ya kamata zamantakewa ya kasance tsakanin mabiya da shugabanni, biyayya. In aka samu saɓani, to a maida al'amarin ga Allah da manzansa, wannan shi ya dace, shi ya fi. Inna Allah, lalle shi Allah, gafurun, Allah mai gafara ne, rahimun, Allah mai jin kai ne ga bayinsa. Na'am.
Surah An-Nur, verse 62. Allah the Most High now describes the qualities of the believers in terms of their obedience to Allah and His Messenger sallallahu alaihi wasallam. Allah says, "إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله." The true believers are only those who believe in Allah and they equally believe in the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. These two are among the six articles of faith, in accordance with the teaching of the hadith of Jibril alayhi salatu wasalam, when he asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam, "فأخبرني عن الإيمان." Tell me, O Prophet of Allah, concerning Iman. What does Iman mean? The Messenger of Allah told him that Iman is for one to believe in the oneness of Allah as the only one worthy of being worshipped. Then, number two, one should believe in the messengers of Allah. Then the scriptures, the day of Qiyamah, the Qadr, and believe in also the angels. These are the six things that the combination of which gives you Iman. So whoever believes in these things, he is a believer. All the messengers who came before the Prophet ﷺ must be accepted and believed in by every Muslim. However, from whom do you take model? Who do you follow in order to worship Allah? You only follow the Prophet sallallahu alaihi wasallam. All other messengers, we believe in them that they came from Allah and then with a divine message from Him, Tabaraka wa Ta'ala. The scriptures they brought, the Injil, the Torah, and all other scriptures which the messengers of Allah came in order to guide mankind of their time, we also accept and we believe in them. However, the scripture we should read and practice is the glorious Quran. Therefore, the message contained in Injil and Zabur, as pure as it is, and before it was interpolated, then are clear messages that every Muslim believe in. This means that Islam is a universal religion, whereby a Muslim will not distinguish that it is only in Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that I believe in. Rather, you believe in all the messengers, just as Allah the Most High says, "La nufarriqu bayna ahadin min rusuli." We do not distinguish between one and another of the messengers of Allah. As they came, we believe in all of them. However, who do we follow and we take model from is the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Which scripture do we use in order to worship Allah? It is the Quran. So, وَإِذَا كَانُوا مَعَهُ عَلَىٰ أَمْرٍ. Another quality of believers, in addition to their belief in Allah and His Messenger sallallahu alaihi wasallam, is that وَإِذَا كَانُوا مَعَهُ عَلَىٰ أَمْرٍ, if they are together, when they are together with the Prophet sallallahu alaihi wasallam on a matter of common interest. It's not a personal Issue. It is something that brings about benefit to the whole community or the whole state or the whole country. It equally affects the comfort of the people. If it is set right, everybody will be happy. If it goes wrong, everybody will be adversely affected. So when such believers are together with the Prophet ﷺ in discussing matters of public interest, how and what do we do in order to bring about solution to social problem that is mitigating the progress or development of our country. Maybe it is security matter. Maybe it is a matter that pertains, let's say in Nigeria, electricity or economy or something of that nature. So any companion who happened to be together with the Prophet ﷺ discussing such issues, the Prophet Allah says, Lam yadhhabu, it is not permissible for them or any of them to just sneak away from that meeting without permission from the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. However, hatta yasta'dhinuhu, until they seek permission and their permission is granted, then one can go somewhere for his own personal interest. This public interest supersedes your personal interest. Therefore, you must remain, the companion must remain together with the Prophet ﷺ until that matter is discussed and resolution is taken. So, if you extend this injunction to our present day and you apply it to the leaders, if you happen to be in a meeting where a matter of public interest is being discussed, by virtue of your position, for example, as a minister in a country or as a director in a ministry, you can't just sneak away without taking permission from the chairman of that meeting, who happens to be your minister if it is a state like our Abuja, or a governor if it is a state, or a president if it is a country. You can't just sneak away. You look for you, he couldn't see you. This is against the rulings or the guidance of the Quran. لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك, Allah says, certainly those who seek your permission, if they have any excuse that warrants or that require their attention, maybe their attention at home or their attention elsewhere to attend for their family needs or their children or whoever, that is a personal need. This public interest supersedes your personal need. Therefore, you have to wait until that it is discussed and it is resolved, or else you have taken a permission from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So certainly those who do take permission from you before they go to attend their personal needs, أُولَٰئِكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ, those are the people who certainly believe in Allah and His Messenger sallallahu alaihi wasallam. فَإِذَا اسْتَأْذَنُوكَ لِبَعْضِ شَأْنِهِمْ, then Allah the Most High now is addressing the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam that when they ask you, when they seek permission from you, لِبَعْضِ شَأْنِهِمْ, for some of their personal interests, for some of their personal needs, then فَأْذَنْ لِمَنْ شِئْتَ مِنْهُمْ, give permission, grant permission to whom you wish among them. وَاسْتَغْفِرْ لَهُمُ اللَّهِ, and ask for Allah's forgiveness on their behalf. So by implication, the Prophet ﷺ is informed by Allah the Most High that if he does not wish, he should turn down the request of permission from any other person.